An yi taron wani maulidi a Abuja inda aka gayyato Young Sheikh da wani malami, inda wani malami ya ayyana cewa suna yin kuskure yin yawo da Young Sheikh yana zaunar da shehunansu yana musu wa'azi. To ga dai kaɗan daga cikin jawaban da shi malamin ya tashi ya ayyana bayan Young Sheikh ya ƙare kalamansa, shi ma malamin ya tashi a gaban Young Sheikh ya faɗi waɗannan kalamai kausasa, inda wasu suke ganin cewa kamar malamin bai kamata ya faɗe su a gaban Young Sheikh ba. To ga dai jawaban da shi malamin ya yi a gaban Young Sheikh kuma a gaban 'yan jarida a gaban duniya a wajen taron maulidin. To kada dai ku manta, Awa 24 Kannywood TV, ku daure ku mana subscribing ku mana share domin mu samu ƙwarin gwiwar kawo muku wasu na rahotanni da sun samu.
Suka yi ta tallansa, suka yi ta tallansa. Da suka zo suka gano yana ɗauke da abin da ba shi ne manufarsu ba, sai suka yi ƙasa da su. Eh mana, saboda haka yanzu masu yawo da Young Sheikh su san inda za su kai Young Sheikh nan ba Young Sheikh ba da ciki ko all sheikh sai ya tafi a hankali don waɗannan gobbaran almajiran Shehu Ibrahim na Kaula. Billahi lazi. Ko mu da kuke jin muna magana a gaban su, izini suka bayar. Ba su in ka suka harare ka, wallahi sai gidan likita. Da izinin su muke tafiya, kuma ba dan wannan izinin nasu ba da ku ba haka za mu fito ba. Da izinin su muka fito. To yaushe za mu bari suna zaune a yi smuggling? Please take care of the word smuggling. A yi smuggling wani mutum ko yaro ya zo, la ilaha illallah. Muna tafiya ne ala basiratu, mu ba makafi ba ne. Ga shi haka ka dube su da kyau, ba su haifi makafi ba. Saboda haka an yi na farko, an yi na ƙarshe, matuƙan muna coordinating, ba a sake samun wannan kuskure da za a zo a sa su shugabanni ba a gaba ana cewa ne wato da Izalatu da ɗariƙa abu ɗaya ne, abu ɗaya ne, ba abu ɗaya ba ne. Wani irin da'awa ne wannan? Wani irin imani ne wannan? Kafarna bi haɗi da'awatu wal iman.
Idan dai ba ku manta ba, shi Young Sheikh a kwanakin ba sun yawo da shi wajen malamai na jiha-jiha a cikin jihohin Najeriya. Suna yawo da shi suna nuna malamai irin baiwar da Allah ya fuwace ma shi wannan ƙaramin yaro wanda aka ke kira da Young Sheikh. Kuma shi wannan malami ya kira hakan a matsayin kuskure, kuma ya kira da cewa su daina yin waɗannan abubuwan da suke yi. A yau ne shahararren jarumar wasan kwaikwayon nan wadda aka fi sani da Bintu a cikin shirin Daɗin Kowa mai suna Fatima Sa'id Allah ya ma rasuwa, inda 'yan jarida suka bayyana mana hakan da kafafen sada zumunta suna ta alhinin rasuwar wannan baiwar Allah. An ce bayan ta yi fama da gajerar rashin lafiya ne Allah ya karɓi rayuwar da. To Allah Ubangiji ka ji kanta sa aljanna makoma ta. Kada dai ku manta, Awa 24 Kannywood TV, idan yau ne zuwan ka na farko, to ka daure ka mana subscribing kai mana share domin samun sababbin labaranmu da mun dora.